Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan ɗaya, shine ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 21, shine Kitabul Dalaqi. Za mu tashi babi na shida a ciki, haka ne? Shine babu arraja'ati ko arruja'ati. Babu arraja'ati, haka ne? Babu arraja'a, babun kome, babun mutum ya dawo da matarsa. Tunda ai Kitabul Dalaqi ne, bayani ne cikin littafi ne da ya tattaro mana hukunce-hukuncen saki. Idan mutum ya saki matarsa, yana da dama ya dawo da ita. To wannan dawowar ita ake ce mata arraja'a. To akan ta malam zai mana babi, mu ji ainihin hukunce-hukuncenta. Shine malam ya ce wa fihi salasatu dawabila. A cikin wannan babi akwai ka'idodi guda uku. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, la yushtaratu fi ar-raj'ati aqdun. Ba a sharɗanta ƙulla aure ba in mutum zai dawo da matarsa, in dai kome ne wanda yake ainihin ba ba'ini ba, shine da sharadi. In dai ba ba'ini ba ne za ka dawo da matarka, mutum ya sake ta zai dawo da ita, ba ya ƙara ƙulla aure ba. An gane? Kawai na dawo da ke. Kuma wala waliyun, ba a sharɗanta waliyi ba, ba lallai sai waliyi ya zo an ƙara ƙulla aure ba kamar yadda aka yi a farko. Wala sadaqun, haka na ba sai lallai an ba da sadaki ba, babu sharaɗin sai kuma an ba da sadaki. Wala ridal mar'ati, sannan babu sharaɗi na sai matar ta yadda. An gane? Wala ilmuha, haka na ba sai ta sani ba. Kawai ran da ya ga dama ya saki matarsa, in dai bata gama idda ba, shine da sharadi. In dai bata gama idda ba, to yana da dama ya ce kawai na dawo da ita. Ina fata an gane. Ya ce na dawo da ita, ba sai an ƙara ƙulla aure ba, ba sai an samu waliyi ba, an gane, ba sai an ba da sadaki ba, ko ta yadda ko kar ta yadda, dole ya kurin ya ta koma. Da Allah ana ganewa? Shine ka'ida. Malam yake cewa wa ajma'u, qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, malamai sun haɗu, annar raja'ata ila ar-rajuli, mutum yana da dama ya dawo da matarsa ma damat fil idda, mutakar tana idda, bata gama idda ba, shine na farko. Wa in karihat zalika almar'atu, ko da bata so kuwa, ko da bata so, ina fata an gane, ba ta da dama mala, wajibi ne ta dawo. Wali anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, sammar raja'ata imsakan, ya ambaci ar-raja'a da imsaki. Wasu miyal mutallaqina bu'ulatan, waɗanda suka yi sakin kuma ya ambace su suna nan a matsayin mazajen su, tunda ya ce wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna, mazajen su su suka fi cancanta da su mayar da matayensu. An gane? To wannan shine hujja. Wala waliyun wala sadaqun wala ridal mar'ati bi jima'i ahli ilmi, da haduwar malamai gaba ɗaya sun hada akan bala fala yushtaradu, ba a sharɗanta ridal mar'ati, yaddar mace ba, fin rujiyin a wajen dawowa, saboda Allah yana cewa wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Wa qala subhanahu fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna. Ko Abdabid Sani, malam ya ce ka'ida ta biyu, la raj'ata, to ba a dawo da mace illa fi iddati dalaqin ghairi ba'inin, shine sharadi, sai a idda sakin da ba ba'ini ba. Idan ka sake ta saki uku, ai ba zancen dawowa, shine ba'ini. An gane? Ba'ini din kala biyu ne, akwai bainuna sugura da bainuna kubra. In mun ce bainuna sugura, shine ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu. An gane da kyau ko? To kafin ta gama idda sai ce ya dawo da ita. In ta gama idda, to ta zama ba'ina a gare shi, amma ata ce mata bainuna sugura.
Saboda shine za a iya zuwa a ƙulla aure. Da Allah ana ganewa, ya kuma ƙara ba da sadaki, a samu wali, a ƙulla aure. Sai ke ce mata bainuna sugura, ta nisanta gare shi in dai ta gama idda, amma ana ce mata nisanta ƙarama. Idan saki uku ne, na fata an gane ko, to shikenan wannan ko ta gama idda ko ba ta gama idda ba, ita ake ce mata bainuna kubra. Wannan ba yi da ikon ya dawo da ita. Ina fata an gane, shine hatta tanki a zaujan gairahu, har sai ta je ta auri wani daban ta ko an gane ko Allah ya kaddara sun rabu, to shine in ta dawo ya aurenta. Ana ganewa, mace an sake ta tana cikin idda, ina fata an gane, sannan gaira ba'inin, saki ne wanda ba ba'ini ba, shine wanda nace ba uku ba, ɗaya ne, biyu ne, tana cikin idda kawai shikenan in gobe ya rage ta gama idda, ina fata an gane, sati ya rage ta gama idda, sai ce ya dawo da ita, shikenan ta dawo. Shine ma'ana, ai ma'ana la rajata, babu ainihin kome, illa, baka ji an ce illa ba, sai a idda ta saki, sakin da ba ba'ini ba, shine saki ɗaya ba ba'ini ba ne, saki biyu ba ba'ini ba ne. Da Allah ana ganewa, to shi ma din kafin ta gama idda sai ya dawo da ita. A'a, in ta gama iddar ma sai ce gaskiya yana buƙatar ta dawo, to wannan ne da yaddarta, wannan ne zai je ya ci gaba da zuwa zance. Dan Allah ana ganewa, in ta amince ta yadda shikenan. Sai Allah ya ce amma wa bu'ulatuhunna haqu bi raddihinna, a nan ta yadda ta koma gidan mijinta ya fita ya ta sake sabon wani aure. Dan Allah ana ganewa, to shine a nan wajen sai an kulla aure. Amma idan bata gama idda ba, shine batun da muka yi can da aka ce la yutaradu fi rajati aqdun ko wala waliyun wala sadaqun wala ridal mar'ati wala ilmuha. Da Allah ana ganewa, in bata gama idda ba ya ce kawai na dawo da ita shikenan. La raja'ata, babu kome, illa fi iddati dalaqin, sai a idda ta saki, gair ba'inin, sakin da ba ba'ini ba, shine ma'ana bainunatan sughra. Fala raja'ata illa fi iddati dalqati al-ula wa thaniya, sai a saki na farko da na biyu. Fa inin qadat iddatuha, idan iddata ta kare, to lam yamlik raja'ataha, ba shi da iko kuma ya mallaki dawo da ita. To a nan wajen sai ta yadda din, shine za a iya cewa sai an je an kulla aure. Ina fata an gane, an ba da sadaqi. الضابط الثالث، قاعدة ta uku, ويستحب إرادة الإصلاح، ana so, an so a ƙulla niyyar me, ƙulla niyyar gyara, wal ishahadi, an so kafa shaidu, wal ilami, an so sanar da ita. In za ka dawo da matarka, to ka dawo da ita da niyyar nan, da niyyar islahi. Ke ki koma da niyyar gyara, kai ka dawo da ita da niyyar gyara. Ba ka dawo da ita bai ka ce bari in dawo da ita don casata, haramun ne wannan. Yustahabbu an yurja'aha, an so ya dawo da matarsa ya sake ta, an gane, lil islahi, dan gyara, wataƙila za ta gyaru, an gane, dan hakan wataƙila za ta doku, ta je ta yi kimanin wata ɗaya, an gane, wata biyu ta fara dokuwa. To an so ita ma ta dawo da niyyar gyara, shi ma ya dawo da niyyar gyara. La lil idrari, kada ya dawo da ita don cutar da ita, ya ce bari in dawo da ita don kuntata mata, ai yanzu babu ƙauna, babu soyayya. Allah yana cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Idan ba niyyar gyara, ke baki je da niyyar gyara ba, kara yadda dawo da ita, kar ka yadda ka dawo da ita in ba wannan niyyar. Sannan an so kafa shaidu yayin da zaka dawo da ita, an gane, amma ba lalle ba ne, in baka sa shaidu ba matsala. Wal ilami, an so sanar da ita. Ba mun ce can zaka yi dawo da ita ba ya ka sanar da ita ba, ko ba haka ba ne ko? To an so ka sanar da ita, aika mata, wance ina sanar da ke na dawo da ke. Ina fata an gane. Eh, amma in baka ma sanar da ita din ba, kawai sai gani ta kawai ka ce tunda daman ai a ka'ida tana gidanka, kawai ka abuka daki. Ina fata an gane, dare yayi ko da rana kawai ka abuka daki, shikenan malam. Wannan afkawa ya ka dare ita ne. Afkawa ya ba ya ka ce wancan na dawo da ke ba, ita kanta ta ce a ka dawo da ni ne, a afka ɗakin ba alama ba ne. Ina fata an gane, da annabi yayi wa ainihin Zainabu kaura sai da wata uku, a cikin na hudun kawai ta ga shigo daki, dan hatta jijjige gadonta ma ta ajiye shi. Annabi ne ya daura gadon da kansa, kaga alamar ya yadda kuma yanzu ya dawo. An gane ko fushin da ya da ita ya janye. Ina fata an gane, eh, niyyar sakin da ya da ita ya janye, dawowa daki alama ce ta an janye. Shine ma'ana a nan wa yustahabbu, an so iradatul islahi.
Ai wa zawjuha allazi dallaqaha, mijinta da ya sake ta shi yafi cancanta ya dawo da ita mutukar tana cikin idda. Amma fa idan muraduhu, idan niyyarsa da dawo da ita ɗin nan al-islah, gyara ne, wal khairan da alkhairi, wal ishahadi, an so kafa shaidu. An gane da kyau ko? Amma fa ba wai wajibi ba ne, ba sharadi ba ne, ba mun ce mustahabi ba ne. An gane, domin a nan wajen ba kamar ainihin la tabtaqir ila qabulin falam tabtaqir ila shahadatin kasa'ir huquqiz zawji, ba lalle ba ne. Kawai fa'idar dan kada nan gaba a samu jayayya ne da musu cewa ai bai ma mai da ita ba. Ina fata an gane, za ta iya riƙa cewa ai ni bai da ni ba. To ya ka kafa shaida, wani abokin kaka, wani mutum biyu, da Allah ku shaida na da matata. Ka gane? To kaga nan gaba an gane inda ta ce a ni yaushe aka mai da ni, an gane, za ta yi rigima ko da bata dawo ba, ko da tana gidansu. An gane, dan za ta yi kafewa ta ce ni ba zan koma ba, ba ta da iko kuma. To ka kafa shaidu ran da ka dawo da ita. Wannan shine kawai malam. Sannan wal ilami yustahabbu, an so an yu'lima ar-rajulu imra'atahu, mutum ya sanar da matarsa biyar raja'atin, dawo da ita, liyalla ta tazawwaja gairahu, dan ka tayi ta gama idda ta auro ni. Tana cikin iddan nan, ka gane, kaga bata gama ba, ka aika mata wancan ina sanar da ke na dawo da ke, ta dawo, bata dawo ba, da tana gidansu, ka gama da ita, ba ta da ikon ta yi ta wani aure. Ina fata an gane. Amma ba ka baka sanar da ita ba, shikenan tana nan har ta gama idda. Sai bayan ta gama idda ka ce zan sanar da ita, za ta yi shirin aure, ta ni tun na dawo da ke, ina ba amma na kafa shaida suwa da suwa ne, to kuma ya ba sanar da ita ba? Da Allah ana ganewa. To kaji hikimar sanar da ita din kenan. In ka sanar da ita, ba ta da ikon ta yi wani auren mala, ko da ta gama idda. An gane, dan ta ga dama tana gama idda ta zabga mata aure wa ke gari. To ka kuma baka sanar da ita ba, sai ka sanar da ita. Wannan mustahabi ne. Malam ya gama mana da kitabun talaki. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. Yanzu za mu shiga kitabul ila'i. Mu dora ko da lokaci ko? Mun gama da kitabul talaki da wasu hukunce hukunce nasa malam a dungule. Malam, littafin yana da kyau a daure a ringa bita waɗannan abubuwa. Duk inda ka je malam, za ka iya tsoma baki a sharar musulunci a harkar kitabul talaq dangane da ma'aurata, wanda yanzu yake taiwon faruwa, kana da ikon karore masaloli. Ina fata an gane, kana da ikon waɗannan ainihin kitabi in ka kiyaye shi, an gane, duk abin da ya zama malam ba za ka ga kana da jahilci a kansa ba. Za ka yi tsoma baki karore musu aure, kai musu sulhu. Da Allah ana ganewa. Ga kitabul ila'i, littafin da ya tattare bayani akan ila'i. Malam ya ce me ma'anar ila'i? Al'ila'i ana nufin alhalifu, rantsuwa, shine ma'anarsa a yaren larabci. A shari'a kuwa huwa halifu zaujin qadirin alal jima'i billahi aw bi ismin min asma'ihi aw bi sifatin min sifatihi ala tarki wata'i imra'atihi al-mumkini jima'uha akthara min arba'ati ashhurin aw yanwiyaha. Wannan shine ila'i a shar'ance. Amma a yaren larabci ana nufin rantsuwa kawai, ka rantse kawai akan kuma menene. Amma a shari'a shine miji wanda yake da ikon yi jima'i da matarsa ya rantse da me? Ya rantse da Allah, ko ya rantse da wani suna na Allah, ko ya rantse da wata siffa ta Allah akan ba zai taki matarsa ba. Shine akan ba zai jima'i da matarsa ba, wanda kuma yana da ikon yayi din. Ba wai ba shi da iko ba saboda ba ta da lafiya, ba wai ba shi da iko ba saboda shi ba shi da lafiya, shi yasa ya ce a ai ni ba zan take ta ba. Dan Allah ana ganewa, yana da ikon ya take ta, tana da lafiya, yana da lafiya, sai ya ce na rantse da girman Allah, ko na rantse da suna na Allah, ya faɗi sunan, ko na rantse da Allah ba zan kwanta da matata ba, ba zan yi jima'i da ita ba nan da wata 4. Ko kuma ya kulla niyya a ransa ma, dan ba ya rantse din ba ma, ba sai ya faɗa ba, ya kulla niyya a ransa ba zai taki matarsa ba sai an yi wata 4. To shi ake cewa ila'i. Ina fata an gane. Ko ba zai kwanta da ita ba sai ya wata guda, ko da wata guda ne, dan annabi wata guda yi, ya taɓa ila'i na wata guda. Yasa suka ce in za ka yi kakka fara wata, amma za ka iya yi, dan annabi wata yi. Shi ma annabi haka ya rantse, ya kaurace, ya fice, ya bar gidan ma, ya koma masallacin sa. Akwai ɗan ɗaki da aka yi mara masallacin, a nan ya tara yau an ga ya shiga gidansa, an gane ban ɗaki zai shiga, an gane ya wanka ko ya alwala ya menene ya dawo ya shiga nan. Amma haka ya rantse, ya ce na rantse da Allah ba wacce zan shiga ɗakin ta kwanta da ita sai ne wata guda cir. Shine sai dai watan kuwa yana watan kuma ya dawo. Shine yana dawo da ɗakin sai da Aisha ya faɗa. An gane, ita ce kai da kace wata guda, yau kuma 29. Sai ce ai inna mashaharu, ai daman wata yana yin 29, akwai mai 30. Ina fata an gane, wanda haka ya halatta.
Wannan shi ake ce mai ila'i. Hukuncinsa, in ji malamai suka ce haramun haramun ne, ba a sanyi. Li'annahu yaminun ala tarki wajibi. Domin me? Wata rantsuwa ce kai akan barin wajibi. Ka kwanta da iyalinka ai wajibi ne. An baka ba, dan me zaka auro ta? Ka auro ta ka tattaye ta ka ce ba za ka kwanta da ita ba, to ai ga sake ta. To in kai din an gane da kyau ko, to ga hukuncin da aka baka a shari'a. An gane, dan Allah ya ce kamar zihari ne, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuran. Ka rantse ka ce na rantse ba zan kwanta da matata ba wata guda ko shekara guda, an gane ko a wata 40, wata 4, an gane, a wannan haramun ne, domin za a iya cutar da ita. An gane, kuma abin nan da ka faɗa, ya za ya abin da yake wajibi kai kuma ka ce ba za ka yi ba. Wa fihi dhabidani, yana da ƙa'idodi guda biyu kawai. An gane ko? Ad-dabid al-awwal, ƙa'ida ta farko a ɓangaren ila'i, hukunce hukuncen ila'i, shuruɗu sihhatil ila'i, sharaɗin ingancin ila'i ma in zaka yi shi arba'atun, sai an samu sharaɗai guda huɗu. In ba ɗaya sai a ce bai ba. Na farko dai, an yakuna min zaujin, ya zamo daga miji ne, ya sihu talaquhu, da in ya saki mace sakinta ya inganta. Amma idan in ya saki mace sakinta bai inganta ba, in yi ila'i ma bai ba. Ina fata an gane. Ma'ana a nan wajen min kulli zaujin, yana inganta ne daga dukkan miji, ya sihu talaquhu, da sakinsa ya inganta, yumkinuhu alwata'a min muslimin wa kafirin wa hurrin wa qinnin baligin wa mumayyizin yaqiluhu. Shine a ce musulmi ne ko kafiri ne, ɗa ne ko gangariyan bawa ne, an gane ko mumayyizi mai hankali. Wala ya sahu kenan, wato ila'i baya inganta daga wanda bai kai bai balaga ba. Don in mutum bai balaga ba, yaro ne, ai sakin sa ma baya inganta ko? An kiyaye da kyau ko? Ko kuma me baya inganta daga ƙaramin yaro, baya inganta daga mahaukaci kenan. Ina fata an gane. Sai mukallafi, shine wanda ya kai ya balaga. Sai me, an gane, sai mai hankali, sai nitsatse shiryayye, banda wawa kenan. Dan Allah ana ga wawa da zai sake sai ya ce ai sakin sa bai ba ko, to in yi ilahi ma bai ba. Dan haka wanda ya inganta ya saki, shi yake inganta a wajensa ya yi ilahi. An gane, shine mutum musulmi, ko a ce baligi, an gane, mai hankali, nitsatse, ba wawa ba. To wannan in yi ilahi, ila'insa ya yi. Na biyu, Allah ya kuna ajizan anil jima'i, kada ya zamo ajizan, daman can ya gaza yin jima'i. To daman ya gaza yin jima'i, in ya ce, in ya rantse ya ce na daina kwanta da ita, daman ai ba shi da lafiya, wannan baya yi. Ai sai lafiyayyen da zai iya yin jima'i, sai ya ce ai na yi alkawari, na rantse ba zan ƙara jima'i da ke ba. To wannan sai a ce ya mata ila'i. To in yayi a shar'ance sai a saurara man nan da wata 4 kawai. In ya haura sai a sake ta, in bai haura ba, an gane, ya dawo shi kenan. Dan Allah kuna gane karatun da kyau ko? To amma daman can ajizan anil jima'i ne, baya iya yin jima'in. A to in ma ya ce yayi ila'i, yayi ila'in sa bai ba. Kurin shi ya tafi je neman magani. Ina fata an gane, domin za a iya shekara guda ai bai warke ba, daman ba zai iya ba. Ila'i baya yiwa ga wanda daman can baya iya yin jima'i. Sharadi na uku, an yakuna alhalifu billah, ya zama rantsuwar da Allah yayi ba da gumaka ba. Aw bi ismin min asma'ihi, ko da wani suna daga sunayen Allah. Aw sifatin min sifatihi, ko da wata siffa daga siffofinsa. Idan ya rantsuwa wanda ba da waɗannan ba, shi ma bai ba, dan ba a rantsuwa sai da Allah, da zatin Allah, ko da suna na Allah, ko da siffofi na Allah. Idan ya rantse da wani Allah, ila'i ma bai ba, domin rantsuwarsa haramun ne wannan rantsuwar da ya yi. Dan Allah ana ganewa? Dan haka dole sharaɗi ne na uku, sai ya rantse da ɗaya daga cikin waɗannan siffofi, ko da zatin Allah, ko da suna na Allah, ko da siffa ta Allah. Idan ya rantse, fa in halafa billahi ta'ala aw bi sifatin min sifatihi kana muliyan, a nan wajen sai a ce ya ila'i bi ghairi hilafin. Wa in lam yahlif, in ko bai rantse ba, to malamai suna ganin lam yasiha ila uhu, ila insa baya yiwuwa, domin Allah cewa ilil allazina ko lillazina yu'luna, Allah ya saka kalmar rantsuwar. Saboda haka ila'i ba a yin sa kawai da baka rantse ba, sai ka ce wallahi na rantse ba zan kwanta da matata ba. Amma in kurin shiru ya baya ainihin wato kulata, wannan ba a ce mai ila'i.
Dole sai ya rantse. In kuma zai rantse, sai ya rantse ɗaya cikin waɗannan, ko da zatin Allah, da sunan Allah, ko da siffa ta Allah. Dan haka in bai rantse ba, ba a ce mai ila'i. Ai kuna ganewa, ba a ce mar ila'i, saboda Allah ya da ya ambaci kalmar rantsuwar. Na huɗu, an yi halifa ya rantse Allah yu jami'aha a kasara min arba'ati ashhurin. Yace na rantse ba zan kwanta da matata ba, an gane, wata guda, game da annabi yayi, wata 2, wata 3, wata 4, to iya nan zai tsaya. In ya rantse sama da wata 4, to bai ba. Shi ma ya ce na rantse ba zan kwanta da matata ba nan da wata 5, nan da wata 6, sai ne wata 6 ba zan kwanta da ita ba. Na rantse da Allah sai na shekara ba zan kwanta da ita ba. Duk wannan ba za ce mai ila'i ba. In ma ya yi, mun ji, duk inda ya wata 4 sai a ce to dawo, ya isa, iya ila'i kenan. Da Allah ana ganewa. In ma ya rantse ya ce shekara zan, wallahi ba zan kwanta da ita ba, ina ba ta an gane, kawai sai a ji shi. Ita ma ɗin sai ta yi nan ya tarbi da shi, ko kuma ta ce ma a'a, ai wata 4 ne ila'i kawai, ina dai sauraron ka, kawai wata 4 ne. Sai a share shi. Da inda ya wata 4 cir, ana yin wata 4 sai a ce to ko dai ka dawo kamar yadda Allah ya faɗa ɗin, ina fata an gane, ko ka dawo ko kuma a'a, shi kenan. An gane, daga nan wajen sai alƙali, kamar yadda za mu ji hukunci na gaba kenan, sai ya sake ta kawai amma baka dawo ba. Ba ya ce a sake ta ba, an gane ko, kawai ta kai shi kotu, kotu zai ce shikenan wata 4 yau, wata 4 kai, sai a kira ka, malam zaka dawo wajen matarka, an gane ko, shikenan ka ci gaba da jima'i da ita, ko in ya ce a shikenan sai a saka ma ita. To sake ta, ita sai a saka ma ita, jahili ne kawai. Ana ganewa. Adabin sani, gashi nan ka'ida ta biyu, yu'ajjalu al-mu'li arba'ata ashhurin. Duk wanda ya ila'i, shine al-mu'li din kenan, duk wanda ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba wata 4, wai ba zai kwanta da matarsa ba, ina fatan an gane, wata 6 misali, an gane, dan bai halatta ba a kasara, sai dai arba'ata ko ƙasa. Ya ce ba zan kwanta da ta ba wata 1, shikenan, wata 2 shikenan, da yadda wata ɗin ya yi dawo, wata biyun ya yi dawo, wata ukun ya yi dawo, wata 4 shine ƙarshen da shari'a ta bayar. To ana bashi jinkiri, ana jinkirta masa, shine yu'ajjalu almuli. Wanda ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba, ana jinkirta masa arba'ata ashhurin, amma wata 4 kawai za a jirkinta masa. Kuna ganewa? Ai wala yutalibu bi shay'in, a nan wajen ba za a neme shi da kame ba, ba za a ce lalle sai ya dawo ba. An gane ko? Qabala arba'ata ashhurin, kafin wata 4 ba za ta tursasa shi ba. Saboda me? Saboda haka Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'ata ashhurin. Wal ibtida'u yana farawa ne daga ran da ya rantse, daga ran da ya rantse, ko da tsakiyar wata ne. An gane? Eh, yau 15 ga wata ko yau nawa? Ba yau muna cewa 8 ga wata ba? To daga yau din sai a fara da gobe. Idan wani wata yayi, wani wata yayi, wani wata yayi, wani watan ya zo, ba 8 ga wata ba, to ran 8 ga wata ɗin nan ba wai ya kare ba, daga ran da ya rantsuwan nan, daga ran nan za a fara irga. Kuna gane karatun da kyau ko? Shikenan a nan wajen ba ta da bukatuwa ta kai shi kotu in ya dawo. An gane? Idan fa in ma an yafi a idan an yi wata 4, to ko dai ya dawo, ai ma'ana yu jami'a zawjatahu allati ala minha, sai ya dawo a ga ya fada daki. Kuma in ya fada ɗakin, ba wai dawowa ba kawai cikin gidan a ci gaba da bata da abinci da mu'amala da ita, a'a, a ga lalle ya shiga daki ya yi jima'i da ita, shikenan, to ya dawo kenan. Aw wa illa aw yudallika, ko kuma ya sake ta. Daga inda aka yi wata hudun nan, in bai dawo ya yi jima'i da ita ba, to a ranar sai ɗau takarda ya rubuta, ce ni wane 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 na saki mata ta saki ɗaya, shikenan. Wa illa sai ce a to azabtar da ita yake so zai yi kenan. Dallaka anhu alhakimu. Kun ji karatun ko? Alhakimu nan shugaba shine alƙali. An gane? Ya sakan ma ita kawai. Wani yau kwana 40, ita kanta ta yi gaya mara. Ina ba ta an gane ko? Kana kiyayewa, ni ina kiyayewa. An kiyaye da kyau ko? To shikenan, sai ya fawo ya faɗo, ya dawo ya kwanta da ita, shikenan. Ya ce a na sani, ai ni yanzu na fara ma. Sai an gane da kyau ko? Sai ce to a'a, sai dai ka saken kuma. Iyayenta ya sai man magana kenan, sai ya sake ta. In ya ce a ni ba zan sake ta ba, to kaga so yake irin na jahiliya, azabtar da ita zai. Jahiliya ne suke haka. An gane? Sai su rabu da ita, ba jima'i, ba ciyarwa, ba komai, sai ta shekara 1, shekara 2, malam, ana azabtar da ita. Haramun ne, ai a jahiliya suna yi.
Suna irin wannan rantsuwar. Shine Allah madaukakin sarki ce a iya rantsuwar da za ka yi mu yanzu nan kai ila'i shine wata 4 a shari'a. Duk kuntata wani matan da za a yi, duk wani wa'azi da za a yi mata, duk wani ainihin ladabtar da za a yi ya isa haka ta ladabtu, in Allah da kuma aka dawo za ka ta daidaita. In yaƙi sai suka shi kotu kawai, suna kai kotu a kirawo shi ya kafe, shi kenan a nan wajen sai alƙali ya ce je kina sake ki saki ɗaya, shi kenan ta saku mala ita ta mutu ita aurenta. Allah madaukakin sarki yana cewa lillazina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, sai ya ce fa in fa'u ba shikenan ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, in sun dawo kenan. Wa in azamu talaqa, ai kaji idan sun kulle niyyar saki to fa inna Allaha sami'un alim, Allah yana jin ku kuma yana ganin duk abin da yake gudana tsakaninku, ku ji tsoron Allah. Wa annabiyin an karbo daga Nafi'u an Ibn Umar annabana Umar cewa Ibn Umar kana yaqulu yana fada fil ila'i allazi sammallahu, a ila'in da Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, sai ya ce la yahillu li ahadin, bai halatta ga wani mutum ba ba'da al'ajali, bayan wannan ajalin da Allah ya hukunta na ainihin wata 4, illa an yumsika bil ma'rufi, sai ya ci gaba da riƙe matarsa da kyautatawa. Daga inda aka yi wata 4 to ya ci gaba da kulawa da matarsa da riƙe ta da kyautatawa, aw ya azuma bin dalaki, ko kuma ya kulla niyyar saki, sai ya azama a take a nan kuma ya rubuta takarda daga inda aka yi wata 4, in bai niyyar zai ci gaba da zama da ita ba sai ya kulla niyyar saki ya zabga mata shi. Kama amara Allahu azza wa jalla, kama yadda Allah ya nufa. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, malamai sun hadu ala anna al-fai'a, cewa dawowa wajen matarka aljima'u, shikenan ya zo ya jima'i da ita kawai. Idza lam yakul lahu uzrun, inda bai da wani uzuri, sai dai bai da lafiya. To in bai da lafiya ne kuma a daidai lokacin da ya ila in sai ya samu rashin lafiya, zai iya cewa to na dawo da matata. To wannan jima'in ne kaga ai zai gagara saboda ba lafiya. Fa in dallaka waqa talaquhu allazi awqa'ahu, idan ko ya sake ta sakin yayi, a nan kuma ba za a neme shi sama da ya saki ɗaya ba. Kuma idan ya sake ta saki ɗaya ba za a ce a mu ya kai mata biyu ko uku, ba za a yi ba. Ina fata an gane. Wa illa idan ya ƙi dallaka anhu al-hakimu, ai inimtana an dalaqi, idan ya hana ya ƙi ya sake ta, dallaka al-hakimu alaihi li'annahu haqqun ta'ayyana mustahiquhu wa dahalatuhu an-niyaba. Anan kuma ai wani haƙi ne da ya zama wajibi ne ya sake ta, in bai sake ta ba sai a samu wakilinsa sai ya sakan masa, shine alƙali. An gane. Kuma a nan wajen alƙali ba shi da ikon shi ma ya raba sai in ta nema. Idan ta ce a ita dai tana son za ta ci gaba da zama da ta ci gaba da lallasarsa, to ya halatta don haƙƙinta ne. Dan Allah kuna ganewa, haƙƙinta ne. A nan wajen alƙali ba yi da ikon ya raba. Walaysa al-hakimu an yutallika illa idza talabatil mar'atul furqata. An suka shekara malam ba ita bace ta haƙuri, amma in daman ita ce take da haƙƙi, ta ga za ta iya haƙuri babu wannan jima'in, ya ci gaba da zama da ita, ko yana ba ta abinci ne kenan, ba ta son a rabu, an gane, ba ta iya, amma daman haƙƙinta ne ta tayi ta kai kotu, iyayenta su kai kotu, to a nan wajen alƙali sai ya raba. In ba a kai ba, ba alƙalin ba yi da ikon ya ce ta ƙarfi da yaji sai ya raba wannan auren. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan ko Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi kitabu zihari in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ya Allah ka ba mu rai da lafiya, Allah ka sa albarka cikin abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Ya Allah ka ga yanayi da halin da al'umman musulmai al'umma muke ciki, ya Allah ka gaggauta kawo mana ɗauki. Allah bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka, Allah muna kamun kafa bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka, Allah muna kamun kafa bi rahmatika allati sabaqat ghadabaka. Allah gaggauta kawo mana ɗauki, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana kunci, ka yaye mana tsadar rayuwar nan. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka yi wa matayenmu da yayayenmu albarka. Allah duk abin da ya dame mu Allah ka shiga ciki, Allah ka yaye mana. Allahu Allahu rabbi la sharika la, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu rabbi la sharika la, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, la ilaha illa Allah ala halimul karim, subhanahu wa tabarakallahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah al halimul karim, subhanahu wa tabarakallahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah al halimul karim, subhanahu wa tabarakallahu rabbul arshil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Wa natubu ilai. Kada manta, gobe ne azumin Tasu'a, jibi kuma a tashi da azumin Ashura